Menene haka? Mutum ya zo ko ki tashi ki tarere shi. Da ke fa nake Basira, ko ba ki jina? To shikenan. Ki tashi ki shirya ki je ki samu Malam Madhani na layin kuka, yana so ya ganki. Zai magana da ki.
Ni mai haɗa ni da wani malami.
Idan kika je za ki san ko ma menene ya haɗa ki da shi.
Ba na jin daɗin jikina.
A'a, dole sai kin tashi kin je fa. Umarni na baki ba shawara nake nema da ke ba. Saboda ki tashi ki tafi yanzu, kuma ki tafi da yara ki bar su dan ina gida. Idan kin je kuma kin ga dama ki daga nan ki wuce gantalin da kika saba, kin ji ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kin ga yanzu duk ba batun sallama ba. Ki saki jikinki nan, ni da ke mun zama ɗaya. Saboda haka duk wata damuwarki, saboda na fuskanci kina cikin damuwa, to zan cire miki ita. Eh.
Malam, mijina ne ya aiko ni kaman wa'azi.
Ke ce matar Murtala abokin Sunusi?
Ni ce.
Mijinki ya ce yana zargin ki kina bin maza in kin fita unguwa. Shine ya turo ki in ga in ji haka ne din ko yaya abin yake. Abin da nake so da ke, ki shiga ki cire mayafin ki, ki shiga nan ki cire. Saboda akwai abin da nake so in gani.
Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan mana, sai na shiga na cire mayafi na?
A'a yarinya, kwantar da hankalinki, ai shi matsala irin wannan dole sai an ga mutum yadda yake, sannan sai a faɗi matsalarsa, kuma sannan sai a cire min matsalarsa da damuwarsa.
Ban gane ba.
Ni ɗin nan.
A'a. Malam, wai me haka ne?
A'a, ni fa na abin da nake so ki gane, matsalar ki nake so in warkar miki da ita.
Dama irin ku malamai ku kike ɓata sunan wasu malaman ko? To babu ruwana, duk matakin da mijina zai ɗauka sai dai ya ɗauka. Tunda ni dai Allah ya ga zuciyata.
To ko sai ne miki sharrin da ba za ki taɓa manta da shi ba, domin mai mijinki ya riga ya ban wuƙa da nama, ya ce duk abin da ya kamata in duba ki in ga matsalar ki sannan in warkar miki da ita, kuma sai na haɗa ki da baƙaƙen aljanu su lalata rayuwarki. In haɗa ki da jaɓa ki riƙa wari in kin shiga cikin mutane ki ta wari, duk inda kika gifta ko mata ko maza su riƙa jin warin ki. Kaga tsiɗan ne yarinya, kaga ta ɓata mun, na gama shirya yau zan more rayuwar ranar nan da ita, amma ta tafka tsiya.
Yara kin dawo da wuri?
Ya ba zan dawo da wuri ba.
Ke? Ni kike wa tsaki? Basira! Basira! Da ke magana fa nake miki, ko ba kya ji ne? Ya kuka yi da shi?
Na je yana faɗa min wasu irin maganganu can nasa.
A'a, nasihar da malami ya shine maganganu nasa? Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai? Su ma yanzu su tsira hannunki ba? Eh?
Shikenan, ka min duk wulaƙancin da za ka yi min. Ba dai ka ga dan ina son zama da kai shi yasa kake min haka ba. Kai duk abin da za ka yi.
Tabbi can. Lalle wannan yarinya abin nata ya girma. Har malamai? Haka ne.
A'a, tuniyata? Sannu da zuwa. Haba, har na ji raina ya fari yanzu wannan wata gida kuma ta ɓata min rai. Bayar hannu bata san me ake ciki ba.
Ai.
Da yawa ake ciki, mai labari?
Ka ga malam, maganin nan da ka ban na shafa, ni fa da na shafa matsawa yake baya.
A anya ku kin sa zuma?
A'a, baka ban.
Ayya, to shine matsalar da aka samu. To shiga ciki, akwai zuma da zan baki ki haɗa da shi. Zuma ce baki saba. A ita zuma sai da wuta. Shiga ciki, ga ni nan zan zo in baki zuma. Shiga.
Kai, ai ya kamata a ce ina cikin gidan nan ba ita ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Kaga, ni fa na gaji da wannan abin da muke. Wallahi na gaji. Kawai kamata yi mai aure kawai mu huta wallahi.
Kwantar da hankalinki. Tana fita unguwa na ɗauki waya na kira ki. Kuma na ce mata daga unguwar da za ta je ta biya gidan yayata. Da yamma zan fita in je in ɗauke ta. Kin ga muna da enough time da za mu ci.
Ni na gaji gaskiya zan gaya maka kawai. Ni na gaji da irin wannan rayuwar da nake gaba na hanya kawai na wuce.
Shiga kicin ma ki ɗan sama mana abin da za mu ci.
Ba zai yiwu fa abin nan ba zan iya ba fa na gaji kawai da wannan abun kawai wallahi haba.
Yar bala'i.
Ke ba za ki wanke jikinki ba?
Kawai in na je gida na yi.
A haba. Ya fi miki sauƙi? Ha.
Ba dai Malika bace ta dawo cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ha. Kun yi waya da ita ne?
Ni ba mu waya da ita ba, amma wa ke maka dokin cikin gidanka? Idan Malika ta ganna a gidan nan na mutu ma kawai gaba ɗaya. Me yasa za ka yi min haka?
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ki shiru dan Allah tsaya. Kinga tsaya. Ina kai?
Me yasa ka yi min?
Dan Allah ta tafi. Wai waye ne? Haba. Haba muri, haba muri. Yanzu kai ne kake ta bubbuga ƙofa haka?
To gani na yi na ji ƙarar ruwa a ciki, sannan kuma na ga motar ka a waje, na san akwai mutum a ciki.
Amma ba za ka iya kiran layi na ba.
Wallahi na sha'afa ne saboda ina cikin damuwa ne yanzu.
Damuwa kuma?
Eh.
To mu zauna.
In mun tsaya ba zama zami ba, ka je ka shirya lalla za mu je wajen malamin nan naka.
Malam kuma?
Kaga ka shirya kawai ka zo mu je.
To. Ina zuwa.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Har na fara jin aure ya sure min a rai.
Subhanallahi. Ke kuma ya kai ki faɗa irin waɗannan kalaman? Ki kalli gatan da Allah ya miki, irin rufin asirin da kike ciki, amma kuma ki rasa abin da zaki ce sai kin gaji da aure? Mata nawa ne suke neman wannan ni'imar da Allah ya baki? Shine ke kike so ki fita? To idan ma shedan ne yake miki huɗu ba gwara ki farkatun da wuri.
Shikenan kullum babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Kin san babu abin da Allah baya yaye maka idan dai har kai addu'a. To wallahi sai ka ga ƙarshen abin. Addu'a kawai zaki sa a gaban ki ki. Amma wani maganan fita? So ke ki tona wa kanki asiri? A'a, wannan magana ma bai yi ba. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Ban taɓa ganin mata irin wannan ba. Matan da ta zo kaga ba fashe ɗanu ne akan ta ba, matan nan garau take kawai, iskanci ne da shakiyanci. Na fuskanci matan nan in ta fito neman maza kawai take fita yi. Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matar taka na ci kai, na ce wani irin wannan in banda ina da zuhudu da tsoron Allah irin namu na malamai, shahararrun malamai irin masu tsoron Allah. Da tuni an labari ya sha bamban.
Allah gafata kai din?
Ni kaina fatattakarta ne.
Kai din ta dinga yawa. In amma matan nan ta tsinka ni. Kana ji?
Kaga dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Nasiha take buƙata.
A'a, ai maganar nasiha bai taso ba yau ɗin nan sai na yi maganin ta. Shedan din da ke kanta yau sai na sauke shi.
Yawwa.
Zan tabbatar mata da wannan. Bari kuma ka gani.
A'a, kai haba da Allah, da Allah Murtala, da Allah tsaya.
Haba, mace ta dubi shehin malami kamar wannan mai tsoron Allah, ta mai wannan rashin mutunci sannan a ƙyale ta?
To wallahi, to ka duba fa, ka duba fa.
Za ku ji zuwan da dawowa.
Murtala, Murtala, da Allah dan tsaya, dan tsaya.
Kyale shi, ije ko sakinta ne ta gane kuranta. Ba ta da mutunci.
Hakan za yi.
Ai ba da ya sake ta.
Kaga. Ah, Muri! Muri!
Ai ni ban taba ganin tsinanniyar mace ma irin wannan ba. Ki zo ki ba mu haɗin kai kuma kin zo kina rashin mutunci irin wannan. Wallahi gwara ya sake ta. Gwara ya sake ta.
So nake a cikin ke da shi in san waye wani ƙoƙari.
Momi, na fi ta karatu. Momi, wallahi na fi shi aji.
Ta ya zan sani? To ke yanzu za ki iya faɗa mai aka koya miki?
Kai, ku tashi ku shiga ciki. Ashe mutum ya banza ce ki. Dama abin da nake jira kenan in tabbatar da ɗabi'arki da halayenki.
Me na maka?
Me kika min? Duk abin da kika yi, abin da ya faru tsakaninki da malam ba abin da ban sani ba. Yanzu malami ma ba za ki ƙyale shi ba. Shehin malami irin wannan?
Me yasa ba za ka tsaya ka ji yadda muka yi da shi ba?
Wani bayani zan tsaya in ji? In ƙara wa kaina takaici bayan ya sanar da ni in sake ƙara wa kaina? Mutum yana matsawa kina matsawa, yana matsawa kina na niƙa shi, yana matsawa kina na niƙa shi, abin da ake sake gaya mun kenan da bakin ki ko me? To ya gayan ko me? Saboda haka bana buƙatar wani bayani a gurin ki. Kin ji ko? Dama abin da nake jira in tabbatar da abin da nake zargi a game da ke kuma na tabbatar. Saboda haka magana ta ƙare tsakanina da ke. Na sake ki.
Saki.
Ƙwarai, sakin ma saki uku.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Allah ya isa, ai kanki za ta faɗa. Wannan Allah ya isa ta kanki za ta faɗa. Sai dai ki ce Allah ya isa a kanki tunda da kanki kika jawo kanki matsalar. Kuma da ke faɗin haka ma me ya rage bayan saki ya shiga tsakani? Ki je ki tattara kayan ki tafi kawai. Ba na buƙatar ganin ki.
Rayuwa sirri ce, rai ke
Ki tashi ki tafi na ce. Yawwa. Sai ki yadda kike so. An ba ki certificate ki abin da ranki yake so yanzu.
Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.